وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wannan ya ce, salamu malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Don Allah malam, ya halatta mutum ya ƙara aure alhalin iyalinsa ba su wadata ba? Wannan auren ganganci ne. Iyalanka na farko, kana da mata, kana da 'ya'ya, su ma da kyar ake samun abin da za a ci, da kyar ake samun abin da za a sha, da kyar ake samun abin da za a yi sutura, da kyar ake iya kai su asibiti, da kyar ake iya biya musu kuɗin makaranta. Wani tam ɗin ma ana bin ka bashi, wataƙila haya kake yi ko gidanka ne amma ka kasa gyara shi, ba wuta ba ruwa a gidan, ba kuɗin makaranta, ba maganin asibiti. Kuma daga samun wani ɗan canji a hannunka, maimakon ka zo ka kyautata iyalanka, sai kuma ka ce wa za ka je ka ƙaro aure. To gaskiya wannan auren na ganganci ne. Ba a ce kai auren farko ba ma sai kana da sana'a da aikin yi da za ka iya riƙe matar, balle kuma ka zo ka ƙara. Ka san akwai wani hadisi da ba shi da inganci da aka ce wai wani mutum ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam yana fama da talauci, sai ce je ka kai aure. Sai talaucin ya ƙaru, sai ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Sai talaucin ya ƙaru, ya ce ƙara aure. Wai daga nan sai talaucin ya tafi. Da wannan gaskiya hadisin malamai sun ce ba shi da inganci, jingina shi ga Annabi ma kuskure ne. Domin ai hadisi ingantacce caye manistata'a minkum alba'ata, ma huwa alba'atu? Al-qudratu ala al-infaq wal qudratu ala al-jima'. Abinda ake kira ba'atu shine zaka iya ɗaukan nauyin matar kuma kana da lafiyar da zaka iya gamsar da ita ta harkar aure. Shine ba'atu. Kana da lafiyar jiki da zaka iya gamsar da matarka, kana da lafiyar ajihu da zaka iya wadatar da ita da abinci. Sannan ba ka ce kai na farkon, kuma sai da kai wannan din ka kasa ci da ita, kuma kawai da ka samu canji sai ka ƙara aure. Haka aka ce wani sai yana zaune a gidansa da matarsa a ciki, ya siyar da gidan, ya kama haya, ya biya haya rabin kuɗi, rabin rabin kuma ya ƙaro aure. Ita ma kama mata haya. Rigima kuma an magana ya ce Allah. Da ka zo ka tarar da 'ya'yansa akan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa karatu, ba su da ilimi, ba su da sana'a, sun zama 'yan kwacen waya, sai ya ce maka to abin daga Allah ne, Allah ne diya maka wannan kar maka. Wallahu la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Saboda haka ni bana ba da shawara a dinga yin auren ganganci, a dinga yin aure musamman ƙari kuma ai sai da wadata, sai da dama, sai da iko, kuma sai ka samu wani ƙari. In ba haka ba matar farkon za ta ga mugunta kai mata. Shi yasa wani matar tana tausaya masa, duk ɗan abin da ya kawo komai ƙanƙantarsa sai ta karɓa ta cika, da yake tana yin aiki, ɗan abin da ya samo ta cika, ɗan kawai ta ji zai aure, ita ce to wallahi sai ka bani haƙƙi na cikakke, duk tausayin da nake ji naka ya ƙare, dama ganin nake baka da shi, tunda har ka samu kuɗin da za ka yi wata, ashe mugunta kake min da baka bani cikakken haƙƙina ne da ƴaƴana. Da haka yanzu abin da nace na yafe maka dama Allah ya isa sai ka fito min da haƙƙina, kuma daga yau ba zan ƙara siyan ruwa ko wuta ko cikin kuɗin makaranta ba, duk kai za ka yi. Na mace tana tausaya maka, gani take kamar tunda ita kaɗai ce, kana maleji tana maleji, kuma sai ta ji kana neman aure, ta san yanzu kenan wani ɗan canji ka samu kake son ka kashe a can. Ita ma da an kwana biyu an shigo da ita da ɗan abin da aka samu, da ta haihu biyu, sai iyayenta su ta ki haƙuri. So don ta dawo gida matsalar yara, in ta zauna ba za ka iya ɗaukar nauyinta ba. Sai mutum ka ga ya kama wa mata huɗu haya, huɗu, ko ba da cikakken sana'a da yake samun 100,000 a wata, balle ya raba musu 25 biyar. Ƙarshe matan nan fa ƙarshe su suke riƙe kansu, wasu ga suna wanke-wanke, wasu na daka, wasu suna shara, wasu sun zama suna wasu gidajen fa da 'ya'yansu da komai, amma sun tafi wani gida su je su shara, su wanke-wanke, a ba su abinci, saboda mijin ya gudu ya bata da yaya. Wannan shine musulunci.
In dai gaskiya wannan ba musulunci ba ne. Musulunci yana da tsari. Malam, matar da ta yi ɓari tana da hukuncin wacce ta haihu ne? Ya dangana ga lokacin da aka yi ɓarin. Ɓari bayan kwana 120, wannan ɓarin kamar haihuwa ne, domin ɗan ya riga ya zama halitta an busa masa rai. Tunda ya zama halitta an busa masa rai, kun ga ai ranar alkiyama za a tashe shi cikin waɗanda suka rayu suka mutu. Amma idan bai riga ya kai kwana 120 ba, kaga bai zama cikakkiyar halitta da aka busa wa rai ba. Don an yi baransa a wannan lokacin, jinin wannan ba jinin haihuwa ba ne, jinin cuta ne, jinin bari ne. Za ta iya ci wanka, za ta ci gaba da sallah kawai ko da jinin yana zuba. Amma in ya haura wancan kwanakin ko ya kai wancan kwanakin, to jinin da ya biyo baya an mai da shi jinin nifasi ne. Saboda haka jinin nifasi kuma in yana zuba ba a sallah sai ya ɗauke an yi wanka. Saboda haka sai ta tambayi barin ko ta duba barin a wani lokaci aka yi shi, daga nan ne hukuncin zai bambanta. Malam, dan Allah menene mafita? Abokiyar zamana, wato matata, tana so mini na ƙara aure sosai. Ran da na gaya mata ga wacce nake so da aure, sai ta riƙe abin sosai da sosai. Amma daga baya sai munafukai suka raba wannan alaƙar tsakaninta da wannan yarinyar sosai. Ni kuma ina son ta, ina kuma wata take so da auren daban, kuma ita tana son wata da auren daban. Wallahi kin amincewa da zaɓinta, sai hakan yake yawan kawo mana matsala a zamanmu. Yaya zan yi don Allah? Ai tun farko kuskure ke aka an za ka aure kawai ka je ka nemi aurenka, kaka kuskura matarka wacce zaɓa maka aure. Yadda kai ma zaɓo ta kai, ka je ka zaɓo wacce kake so. In ta tashi zaɓa ma, ɗayan uku za ta zaɓa ma. Ko ta zaɓa maka wacce za ta iya juyawa, ko ta zaɓa maka wacce bata kai ta ba, ko ta zaɓa maka wacce za ka iya samun matsala da ita ka kore ta ita ka ci gaba da zama da ita. Ka je ka zaɓo da kanka, kuma ka yi aurenka. In dai har za ka yi auren ka cika sharaɗin yin auren, ba irin wancan na gangancin za ka yi ba. Kawai ka tsaya ka yi aurenka kawai. Wata za ta yi murna da auren, wata za ta yi baƙin ciki, wata za ta ce maka munafiki, wata za ta ce ka ci mata amana, wata za ta ce maka Allah ya isa, wata ma sai ta yi yaji, wata ma sai ka sake ta daga ba a shirya. Mata kala kala ne wajen karɓar kishiya. Wata da ita ma za a yi komai. Saboda haka in dai ka shirya auren ka kawai a karama kalla, ka je ka bata haƙuri ka yi, kuma ka gaya mata auren nan da zan yi ba dan cuce ki ba ne, ni buƙata ta ce ba taki bace, zan yi aure, don haka auren nan ba zai shiga hakkin ki ba, ba zan ƙwace ɗakin ki bata ba, ba zan daina kawo miki cefanen da na saba kawo miki, wataƙila ma a ƙara yawan cefanen ya zama ya ma fi na da yawa. Da abin da mace take so in kai aure, kar ta ga canji a cefanen. Amma dama 10,000 kake samu kullum, kake bata 10,000 ta cefane, kana samun 300,000 kenan a wata. Da kai aure sai ka koma kana bata 5,000. Kaga ai dole ta ba za ta yi murna da wannan auren ba, domin ta san a cikin haƙƙinta aka ɗiba aka yi auren. Ba wai samuwar ka mace ta koma 20,000 ko 25 ba, amma 10,000ta ko 5,000 ɗinta ko 1,000ta da ake bata kullum na cefa ne, bayan kayi aure ya ci gaba normal, bata ji an taɓa nata ba. Kai bilhassali ma sai ta ji ka ƙara mata 200. Da kana ba ta 1,000 tana ita kaɗai na cefa ne, yanzu bayan kayi aure sai kake ba ta 1,200. Dan Allah za ta ji haushin wannan auren? Ba kuma ɗaki take da shi guda uku ka ce fita ki ban ɗaya in saka matar ba, a'a, wasu ɗakunan ka gina. Kuma ma kana so ka burge ta, in sabon gida kai ko wani apartment ka gina daban, ka ce zaɓi ko tsohon kike so ko sabon. In sabon kike so sai a saka amarya a gyara mata tsohon ta koma. In tsohon kike so sai a gyara mata sabon. Yanzu ke ce sarauniyar, zaɓi da kanki. Ka gama fasa mata kai. Wanda ba so ake ka iya siyasa kai PDP, APC, NNPP, wace kai dai a zauna lafiya kawai. Yawa, kai dai a zauna lafiya. Fasa mata kai. Ke banda ma kaddara ne, Duk a dangana abin kaddara. Da ma zan ƙara aure irin yadda Allah ya miki halittar nan, ya miki kirki, ya duk, amma cutar ta za ka yi ya. Yanzu wani da ya tashi zai ƙara aure, sai kai matan Maka. Sai da aka gama dawafi, a gama, sai aka gama aikin haji, sai je ya siyo mata yogurt Maradi, ya kasa faɗa mata. Shi kuma nan ya ba da umarni a ɗaura aure kafin ya dawo. Sai muka ci cibis da shi a harami. Akrama kallah, salamu alaikum. Akrama kallah, wani wallahi wata wuta nake so kashe mun. Nace wata iri? Wallahi matata na ɗauko na kata Maka, yanzu mun gama aikin Maka. To kuma can na sa a ɗaura mun aure a gida. Yanzu na rasa yadda zan gaya mata, na ce assalamu alaikum. Na ce assalamu alaikum. Kafin ya yi na shige harami, sai gashi a baya. Akrama kallah, ya mana ce a'a, wannan wutan ni ma ba zan iya kashe. Wannan wutar ba zan iya kashe ta ba. Ka gani? Ƙarshe fa ya ce mun ai ya same ta. Mun ce masa ka je yadda muka yi da ita sai mu sake haɗuwa kai mun bayani, ce ya same ta. Ta take abin ta ce wai me na kana ta wani ƙara kirki, anya ba wani munafunci a komai na ce sai kawo ake, komai sai ka ake, anya ba wani baka kulla mun wani sharri ba. Kin san ya fara godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ka takaita, ba na son dogon magana ya mun me ne. Wato kin san idan abin Allah, idan wato Allah ya kaddara abu, idan abu zai faru, idan Allah ya yi abu, idan Allah yana son a yi abu. Ta ce kai tsakata, gaya mun me ya faru, zuciyata ta fara bugawa. Ta ce ai aure ya ƙara. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Shine ka cuce ni ka ƙara maka, kai yaudare ni, kai ta suru. Dama na gaya masa na ce za ta yi bala'i. Hajjin ma sai ta maka Allah ya sadaka kawo ta. Amma ta gama, na ce ai kamar Coca-Cola ne, ka girgiza ta, ka girgiza ta, ka buɗe, ya za ta yi? Amma ka girgiza ta, ka girgiza ta, ka ajiye, ka ba ta awa ɗaya, sai ta sace, sai ka buɗe ta a hankali. Da saboda haka yanzu za ta sace ne, yanzu za ta yi fushi, za ta yi faɗa, za ta yi duk kai dai ka ta cewa Allah baki haƙuri, Allah wuci zuciyarki. Tunda kai ka tinkari faɗan kuma baka shirya shi ba, to sai kai ta ba da haƙuri. To kaga mata ko ne akwai irinsu, irinsu kala kala. In za ka ƙara musu aure, ko ce akwai yadda za ta yi respond, za ta yi reaction. Sai ka yi haƙuri tunda ka ƙaro aure. Amma ka tsaya kana wani gwalangwaso, yana so ke za ki zaɓo, ba auren za ka yi ba, karama kalla. Namiji za ka zama gargar, ka zazzara ido ka ce aure zan ƙara. Sai me? Ba da kuɗinka da wadatar arzikin ka ce wani mata ka ce wai sai tana so. Wace mace ce a duniya za ta so? Sai tana so, sai ta yi wani sosai sosai. Har da wani kalma wai tana so sosai sosai. Ba daga gaske kake ba, karama kalla. Ƙarin aure ai yaƙi ne, wanda ya san ba zai iya ba kawai ya haƙura. Jarumta ce da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da iya siyasa da iya zamantakewa da ƙwarewa a rayuwa da gogewa. Yanzu wani matar da ta tashi kawai sai ta yi fushi, ta kwashe 'ya'yanta ta tafi gida. Ya bugo mu ya ce akara makalla, bayan na ƙara aure duk abin da na yi wa amarya sai da na yi mata, har lefan sai da na yi mata irinsa. Amma yanzu ta yi fushi ta tafi gida. Na ce to kakka sake ta, kakka kira ta a waya, amma ta kira ka ka ɗauka. Kai da za ka kwana 7 yanzu ta baka kwanaki ba iyaka. To ka ɗau amarya ka ku tafi Abuja kawai ku je ku yi harkokin. Wani ai kanta ta cuta. Ta ba aka yi an yi wa amarya a kwana 7, ita kuma yanzu ta tafi gida. In ka je kai ta harkokin ka aka rama kalla, kakka kira ta, amma ta kira ka ka ɗauka. Kuma kakka bari haƙƙinta ya yanke. Duk da tana gida ci gaba da kai mata haƙƙinta. Nace da kanta za ta neme ka. To shi ke. Je ci gaba da harkarsa da amaryarsa. Shiru bai ba waya. Shiru ba waya. Kuma ya samu hanyar da yake tura mata saƙo. Kadda a ce ai ya batta ba abinci. Ka san shi ma ya zama wata sabuwar rigima. Tunda ta zo gida, ita ba ta tafi gidan ba tura ta aka yi ba. Amma sai ta ce ba a kai mata abinci ba. To a dinga kai mata kuɗin abinci da na yara. Malam ya samu lokaci shi da amaryarsa. Can bayan kwanaki sai ga ta bugo.
Ya baka kira ni ba? Dama na ce masa in ta bugo da farko za ta kama faɗa, kai ta ba ta haƙuri, so take a shirya. Dan wulaƙanci ko a kira ni ma ya ce Allah baki haƙuri. Ko ma a yi min test Allah baki haƙuri. Ko ma a ce min kaza Allah baki haƙuri. Ko ma a zo biko Allah baki haƙuri. Ko mai tace ka ce Allah baki haƙuri. To zan dawo. Aka ta ƙara ma wata 2 sai ka ƙyale ta a gida. Wata ma fa kuma sai an sake ta. La sai an sake ta ta bar gida. Zafin wata tana da zafin kishi. Za ga wasu ƙasashen sai mutum ya yi aure mace ta biyu ta farkon bata sani ba har ya mutu. Sudan suna yi, Saudiya ma suna yi, ƙasashe da yawa da matansu. Ko Laraba nan da suka zo na cewa ɗaya daga ciki ko mu baka wata bahaushe ce la mutuwa. Al-maut. Matansu zafi gare su. Da suna da zafin kishi, wata sai ta kashe ka ko ka ta kashe kanta. To sai mutum ya je mahakama ba taron ɗaurin aure ba komai, kotu za a je kawai daga wali mai ba da auren sai shi angon sai alkali a cikin kotu, ba invitation ba sanarwa. Mutum zai je kotu a ɗaura masa alkali a bai certificate na aure don shaida ko ya mutu. Sai ya ɗauki mata ya kai ta can wani gari ba rabon kwana ya je ya aje ta. Wannan bata san an yi ba. Da haka sai ranar kawai dinga ɗan cewa zai tafiya, yana da wani kamfani, yana kiwon kaji, yana kaza. Ta nan zai dinga zuwa fa gidan waccan matar. Ba rabon kwana da ita. Ita dama ta biyun ai ta san da ta ɗayar. Ta ɗayan ce bata san da ta biyun. Za ka ga ce aka yi a Sudan wani lokaci. Wata sai da mijin ya rasu ta zo da 'ya'yanta kan gawarsa tana ta kuka, tana ta kuka, ya ka mutu ka bani da 'ya'ya kaza. Sai ta ga wata mata zo ita ma da 'ya'yanta tana ka mutu ka mutu. Ta ce ke kin duba fuskarsa da kyau, wannan mijina ce, ni ma mijina ne. Kamar ya mijinki? Ta ce gashe da kotu. Ta karɓa ta karanta ta ce tsinan ne, Allah ya tsine ma, Allah ya isa, Allah ya tsine ma, Allah ya isa ka cuce ni. Saboda bata san da wancan auren ba, bata san da wancan 'ya'yan ba. Ita ta ɗauka ita kaɗai ce da 'ya'yanta. Saboda gudun fitinar ta ne yasa ya ɓoye mata. To akwai waɗanda suke irin wannan auren saboda tsoron zafin tsananin kishi. Akwai wacce fa a wata ƙasa bayan ta kashe mijin ta daddatsa shi, ita ta buga 'yan sanda waya da kanta, ta ce ku zo an aikata laifin kisan kai a gida mai lamba kaza, kuma wacce take muku wayan nan ita ce ta yi kisan kan, kuma ni ce na mijina kuma na kashe da kaina, kuma gani a gindin gawa ba inda za ni, ku zo ku same ni, ni ma ku kashe ni. Ka ji abin yayi zafi ma. Za ku ga Nana Ummu Salama da cewa Annabi tana tsananin kishi, sai ce zan miki addu'a. Saboda hatsari ne. Rashin kishin gaba ɗaya, ka bar matarka komai tana yi, shi musifa ce. Kuma kishin mai tsanani gare ka ko daga gare ta, shi ma musifa ne. Malam, mutum ne yake wata ibada domin Allah ya biya masa wata buƙata, domin ne hukuncin niyyarsa? Shin ya yi duk ibada da muke yi ɗin nan don Allah ya biya mana buƙata ne? Sai dai ba buƙatar duniya ba. Sallan nan da muke ai buƙata muke da ita wajen Allah. Me buƙatar? Ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu aljanna, ya tsare mu wuta. Du'a'u mas'ala da du'a'u sana. Ko muna yaban Allah don mu samu yardansa, ko muna roƙonsa duniya da lahira don ya ba mu. Amma a ce misali ka ce kai ba za ka dinga azumin nafila ba sai idan kana da jarabawa, kai ba za ka dinga yin sadaka ba sai in kana neman aure, kai ba za ka dinga yin a ganka kana salati ga Annabi ba sai idan kwangilarka ta makale, da kwangila ta fito, ko kuma irin ɗalibai an kusa jaraba ga sun cika masallaci ana ta tahajjudi Allah. Duk wannan Allahu akbar din da ake yi ba fa dorewa zai ba. Da an gama jaraba shikenan ba za ka ƙara ganin sa a masallaci ba sai lokacin sallar farilla. To irin wannan ne ba a so, ya zama ba ka da, ba za ka bauta Allah ba sai in kana da wata buƙata a gurinsa. Da ya biya maka buƙatar to ka daina bautarsa. Wannan shi ake kira bakancan da ba a so. Ka dinga bauta amma sai in kana da buƙata, to kai ta yin bauta ko kana da shi ko ba ka da shi. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Kai ka zama na Allah a kowane lokaci. To in damuwa ta zo maka ba ma sai ka sha wata wahala ba. Saboda ka daga hannu ka gaya wa Allah shikenan. Dama ka tanadi abin da za a amsa maka addu'a. Malam, mahaifina ne yake so Sai na yi yaron babban mota, alhalin mahaifiyata ita kuma ba ta so. Sakamakon haka tana tsoron lalacewar tarbiyya akan hakan ta hana ni. To baya ganin sai mahaifina ya ƙi ya kira ta a waya ya yi mata faɗa, har daga ƙarshe ta haƙura ba don ranta yana so ba. Mahaifina ya ce mata tarbiyya ta Allah ce, da kuma ta ce Allah ya tsare. Shikenan. Ka je kai ta yi. Ai wani daga yaron mota yake zama mai mota ko? Akwai da yawa waɗanda suka mallaki motoci da yawa, wasu muna hira da su, wani ya ce kaga yanzu malam ina da mota ta dakon mai ta fi 100, amma ka san da me na fara? Yace da yaron mota na fara, da na riƙe amana na riƙe gaskiya, tun ana ɗauka na yaron mota har aka zo shi yaron mota ya koya mun mota. Yace dama ita harkar amana da gaskiya kawai take so, ka kula da sallah kuma ka riƙe amana da gaskiya. Yace tun ana bani mota irin a bani in kai ɗin nan, sai a ga cewa direbobi suna tsayawa a hanya su sai da mai, a ɗebi mai, wasu su tsaya a hanya a saci kaya. Ni kuwa na ɗauko motar nan, yadda na ɗauko ta haka nake kai ta. Ashe mai gidan nan yana lura, duk wanda ya kawo aka auna zai ga wani an kwashe kaza, amma ni na kullum full nake kawo shi. Shikenan daga nan kawai sai ya cire ni daga cikin layin masu tuƙi ya mai da ni manajoji. Daga manajoji sai aka mai da ni kaza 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 kaza, har a ƙarshe aka yaye ni, ni ma yanzu na yi arziki na. To da ka kakkare na sana'a, in dai kana da manufa, za ka yi tsakaninka da Allah, za ka kiyaye tarbiyyarka, za ka riƙe amana, za ka sa gaskiya, ka dinga yin sallah kan lokaci, to Allah ba zai baka ka taɓe ba, dai babanka kuma gashi tana ma addu'a, ko babanka da izininsa kake yi. Malam Allah ya saka da alheri, don Allah malam a ba mu shawara, kanwata ce take karatu, a lokacin da take yin karatun tana fahimtar karatun sosai, amma idan ta shiga jarrabawa jikinta zai ta shakin, ba ta iya rubuta amsa. Ana samun masu irin wannan, masu tsoron ɗakin jarrabawa. Wani yana tsoron magana a gaban mutane. Za ku wani abokinmu da muka yi karatu da shi, in yana li'irabi, yana larabi, yana zuba karatu a zaure, sai ya baka mamaki. Amma in ka tara mutane da yawa kace magana, sai ka ga yana hannunsa yana tarawa. Akwai wanda Allah yake jarabtarsa da shi baya iya magana a gaban mutane. To wani kuma in ya shiga ɗakin jaraba ne ji tsit ba kowa, daga shi sai takarda, sai tsoro ya kama shi. Saboda haka ku ƙarfin zuciya da confidence za ku sa mata a rai, ta dinga addu'a, ta kuma tsaya ta fuskanci abin, ta fuskanci rayuwa. In ba haka ba za ta dinga samun ci baya a rayuwarta. Duk mutumin da ya sa tsoro da razana da firgicin zan ci ko ba zan ci ba, kawai ka sa confidence, rayuwar nan kawai ci ne da faɗuwa. Ko na iya sai Allah ga dama zan ci, ko ban iya ba zan ci. To ta dinga shiga abu gaba gadi kawai, ta dinga shiga da ƙarfin zuciya da gaske da nasara da za a yi nasara. Amma mutum ya fiye sa tsoro a ransa, ba zan iya ba, ba zan kai ba, zan faɗi, zan, to wannan abun fa shine faɗuwar. In ka faɗi a zuciyarka to ka faɗi a fili, amma zuciyarka ta tsaya to za ka je ko ina. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.